Wata 'yar igiya ce ta harɗe min ƙafafuwa, na ɗago ta ina kallo. "Menene wannan?" ya faɗa yana bin igiyar da take hannuna da kallo. Jiki a sanyaye na ce masa, "Igiyar hannu ce wadda su Haruna suke ɗaurawa a hannu. Duk wanda yake masarautar nan a matsayin bawa yana da ita, yana ɗaura ta a hannunsa." Karɓa yana dubawa, ya kalle ni a natse ya ce, "Mu je falo." Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ƙwarya Tabi Ƙwarya. Littafin shahararriyar marubuciya wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Ina da wannan ikon saboda dukkaninsu a ƙarƙashina suke. Sai dai duk ikon da nake da shi a kansu a nan duniya ne. Idan na je lahira nan ne zan gane sakamakona. Sumayya, ki sani Haruna da Isa da Atiku sun yi mutuwar shahada ne. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah, muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Ƙwarya tabi ƙwarya kashe na 51. Sumayya, ki sani Haruna da Atiku dukkaninsu sun yi mutuwar shahada ne, wanda kuma ya yi sanadiyar mutuwarsu sun rataya a wuyansa. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya wanke su tas, saboda haka ina so ki natsu ki daina wannan zargin a kaina. Ina so ki natsu ki daina zargina da aikata wannan abin. Idan Allah ya kai mu gobe ACP ya zo, ina so ki natsu sosai ki yi masa cikakken bayani, amma kika sake kika sake wani mummunan furuci a kaina, to zai ci gaba da ɗaukar ki a matsayin mahaukaciya. Tun kafin ya gama maganarsa nake zubar da hawaye, ya kama dukkanin hannaye na ya riƙe yana rarrashi na. Cikin sanyin murya na ce masa, "To yanzu ta ya kake ganin za a gane wanda yake aikata wannan mugun abin? Idan ya kasance ɗan sarauta ne, shi kenan jinin su Haruna ya tafi a banza kenan? Tun da ka ce shi mai mulki na iya aikata komai ba tare da an ɗauki mataki a kansa ba." Girgiza kansa ya ce, "Baki fahimce ni ba Sumayya, ina yi miki misali ne a kaina, na ce miki idan ni ne na kashe su Haruna ba zan ɓoye ba. Zan faɗa cewa ni ne na kashe su saboda na san zai yi wuya a ɗauki mataki a kaina saboda wani dalili. Misali, bana fatan hakan ya faru da ni, a ce ina tafiya na taka wani da mota ya mutu. To zan aikata abin da Musulunci ya tanada ne, zan biya diyar kuɗi na rai, sannan kuma zan yi azumi 60 kamar yadda Allah ya ce. Idan kuma ina sane na kashe rai, to zan miƙa kaina ga hukuma. A yi min hukunci wanda ya dace daidai da ni da kuma laifin da na aikata. Idan an yi min haka, to na san an yi mini gata. Tunda na san idan ba a yi mani hukunci a nan ba, to dole ne idan na je lahira Allah ya tuhume ni. Sannan idan ya kasance cewa bincike ya nuna waɗanda suke da sa hannu a cikin wannan al'amari suna da alaƙa da masarauta, to dole ne zan yi duk yanda zan yi wajen ganin na yi ƙoƙari hukuma ta ɗauki mataki a kansu. Tunda dai al'amarin nasu ya kasance yi suke ba ɗaya ba ba biyu ba, suna ta kashe rayuka. Duka ƙoƙarinsu na so su ga sun sami ganin bayana, gashi kuma Allah bai yi ba, har yanzu ina raye. Allah bai ba su iko ba, suna ta ɗaukar zunubi suna ɗora wa kansu saboda san duniya, kuma ba za su daina ba har sai sun ga bana numfashi. Kin ga kuwa dole a ɗauki mataki a kansu, idan ba haka ba, to za su yi ta kashe wanda bai ji ba bai gani ba. Tun da ya soma maganar na shiru ina sauraron sa. Gaba ɗaya jikina ya mutu saboda kalamansa, ban taɓa tsammanin yana da tunani da kaifin basira da hangen nesa ba sai yanzu. Ni da gaba ɗaya kallon sakare nake yi masa wanda ya mayar da duniya gidan jin daɗi gurin zama. Ashe yana da kaifin tunani da hangen nesa kuma yana tsoron Ubangiji. Ko daga yanayin kalamansa, sai dai da yake dama an ce ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Dole duk tsoron Allah mutum ka same shi da wani hali ko wani abu na rashin kyautawa. Shiru na yi na sanar da kaina ƙasa ina sake tunani. Gaba ɗaya kunyarsa ce ta lulluɓe ni, a gaskiya ni ma na ga tsaurin idona.
Da har na iya falla masa mari a gaban mutane. Wani lokacin har mamaki nake idan na yi masa abu bai ɗauki matakin komai ba a kaina. Mutumin da matsayinsa ya wuce a ce na haɗa hanya da shi, amma saboda yanayin rashin girman kansa yana zama kafaɗa da kafaɗa da ni. Sumayya, kin manta furucinsa a kanki, Yarima Ali dole ne ya ƙasƙantar miki da kai saboda yana so ya mori albarkatun jikinki, har kike kiransa marar girman kai. Zuciyata ce take tunasar da ni abin da na manta. Jikina na janye daga jikinsa, gabana na faɗuwa, na ce, ka buɗe min ƙofa na tafi. Kansa ya girgiza ƙasa-ƙasa ya ce da ni, kin san ƙarfe nawa yanzu? Da sauri na ɗaga kaina na kalli agogon da ke rataye a jikin bangon ɗakin. Saboda rashin hasken da yake cikin ɗakin na kasa gane lokaci. Ya ce da ni, ƙarfe 1 dare ta wuce, ba zan bari ki fita yanzu ba, sai dai ki bari sai da safe. Kallonsa na ya ɗage min gira, na sunkuyar da kaina ƙasa ina wasa da hannuna. A gaskiya ni ma ba zan iya fita yanzu ba, kada wani ya ga fitowata. Sai dai na bari ko da asuba. Shawarar da na yanke kenan da zuciyata. Tashi mu je mu kwanta, ya faɗi maganar yana ƙoƙarin kamo hannuna. Da sauri na janye ina yi masa wani irin kallo. Na ce masa, ka je ka kwanta, ni ka ƙyale ni a nan. Girgiza kansa ya ce, babu amfanin na ƙyale ki ki kwanta a falo ke kaɗai, ki tashi mu hau sama. Na dinga kallonsa ina mamakin furcinsa, sai ka ce matarsa ta aure kai tsaye ke faɗar maganarsa. Ji na yi lokaci guda wani mugun tsoronsa ya kama ni. Muryata na rawa na ce, ni dai ka ƙyale ni, bana son doguwar magana. Don Allah ka je ka yi kwanciyarka, ni dai ka bar ni a nan. Miƙewa ya yi ba tare da ya ce min komai ba ya nufi kicin. Kallo na bi shi da shi. Minti 5 da shigarsa kicin ɗin ya fito ya ce da ni, da na shiga kicin ne ko zan iya wani abu kuma na kasa, ko za ki dafa min kofi? Ke ma akwai buƙatar ki ci abinci don na lura akwai yunwa a tattare da ke. Girgiza kaina na yi ina ƙoƙarin miƙewa, na ce da shi, ni bana buƙatar komai, amma dai kai bari na kawo ma kofi ɗin. Zama ya yi a kan kujera tare da faɗin nagode. Miƙewa na yi na shiga kicin ɗin, cikin minti 10 na haɗa masa abin da yake so. Ina ƙoƙarin fitowa daga kicin ɗin ya shigo, ya tsaya a bakin ƙofa yana kallo na tare da faɗin, har kin gama ne? Kai na ɗaga masa ya ƙarasa shigowa kicin ɗin, ya sanya hannu ya karɓi tire ɗin da yake hannuna. Bayansa na bi ina tafiya, na ji ƙafata ta harɗe da wani abu. Da sauri na tsugunna domin na cire abin da ya harɗe min ƙafafuwa. Wata ‘yar igiya ce ta harɗe min ƙafafuwa, na ɗago ta ina kallo. Menene wannan? Ya faɗa yana bin igiyar da take hannuna da kallo. Jiki a sanyaye na ce masa, igiyar hannu ce wadda su Haruna suke ɗaurawa a hannu. Duk wanda yake masarautar nan a matsayin bawa yana da ita, yana ɗaura ta a hannunsa. Karɓa yana dubawa ya kalle ni a natse ya ce, mu je falo. A sanye na bi bayansa ina mamakin abin da ya kawo igiyar kicin ɗin. Ajiye igiyar ya yi a kan santa tebur ɗin da ke gabansa. A nitse ya ɗauki kofi ɗin da ke ɗauke da ruwan kofi ɗin ya sa a bakinsa yana kurɓa. Da sauri ya cire kofin daga bakinsa, jin zafi na neman ƙona masa baki. Ya ɗauki igiyar yana ƙara dubawa. A nutse na ɗauki cokali na sanya a cikin kofin kofi ɗin. Ina juya masa saboda na lura zafinsa ne ya hana shi sha. Sumayya, me ya kawo wannan igiyar kicin? Ya jeho min tambayar. Ni ma abin da nake mamaki kenan. Ko dai akwai sanya hannun wasu daga cikin hadimaina. Idan ba haka ba me ya kawo abin hannunsu kicin, me suka shiga su yi? Na ce, gaskiya kam ga alama nan, ni wallahi yanzu gaba ɗaya ma al'amarin tsoro yake bani. Girgiza kansa ya ce, ai dole ne abin ya baki tsoro. Yarima Ali ya kalle ni kallo mai cike da mamaki ya ce, Sumayya, mutum mugun ice ne. Babu shakka wasu daga cikin hadimaina da suke waje suna da masaniya akan abin da ke faruwa. Akwai buƙatar na zauna da su, domin wannan igiyar ita ce za ta tona asirin wanda ya shigo. Tunda kin ce duk wanda yake a matsayin bawa a cikin wannan masarauta yana ɗaure da wannan igiyar a hannunsa. Na ce masa, eh, gaskiya ne, duk wanda yake a matsayin bawa to in dai namiji ne yana ɗaure da wannan igiyar. Mahaifina ma yana da ita a ɗaure a hannunsa na dama. Saboda haka ni ma na ba da goyon baya akan ka tara su, kowannensu ya nuna maka hannunsa. Sai ka tabbatar da yana ɗaure da igiyar sai ka sallame shi. Igiyar ya ajiye tare da ɗaukan kofi ɗin ya ce, kada ki damu.
In Allah ya yarda ba za a ɗauki dogon lokaci ba, Allah zai bayyana mana komai. Jikina a sanyaye na ce, to Allah ya yarda. Falon ya ɗauki shiru na tsayin mintuna. Tsakanina da shi babu wanda ya sake magana. Yarima Ali na can na kurɓar kofi ɗansa, ni kuma na tafi tunanin wanda ya shigo bayan na bar falon. Ta Yarima Ali ya shanye ruwan kofi ɗin, ya ajiye kofin a gabansa. Ya kalle ni a natse ya ce, "My love." Gabana ne ya faɗi na kalle shi, yana kallo na. Ya ce, "Kin bani tea na sha, ke za ki kwana da yunwa. Anya kuwa na yi wa kaina adalci?" Shiru na yi ina kallonsa gami da mamakin shi'umancinsa. Muna cikin wannan mummunan tashin hankalin amma yake wani shirme. Hannuna ya riƙe cikin wata kwantacciyar murya. Ya ce, "Don Allah ki tashi mu je sama, wallahi ba zan yi miki komai ba. Ina so na kwanta na huta ne kuma ba na so na barki a falo ke kaɗai." Cikin faɗuwar gaba na ce masa, ni fa ko na kwanta ba zan iya yin bacci ba, saboda abin da ya dame ni shi ya dame ni. Saboda ba na tsammanin zan iya yafewa wanda ya kashe min masoyi. Nan take na ga ya ɓata rai ya kalle ni. Ya ce, "Na gama kiranki da masoyiya, ke kuma kina kiran wanda ya mutu da masoyinki. Na zama shashasha kenan. Kin mayar da soyayya ta ƙarƙashin ƙafarki kina takawa, tare da yi min abin da ranki yake so. Kada ki manta fa ina sane da marin da kika yi min a station." Kuka na sa ina masifar tsoron fitinarsa, na riga na san halinsa da naci. Na ce, "Don Allah ka yi haƙuri, ka rabu da ni na ji da abin da ya dame ni. Ka dame ni da surutu, ni ban san ma sanda na mare ka ba. Idan kuma baka bari ba to ka rama marinka shikenan, ni ka rabu da ni da wani maganar love." Yarima Ali girgiza kansa yana ɗan murmushi ya ce, "Waye ni? Ai da zan rama da tun a can zan rama. Na ƙyale ki saboda soyayyar da nake miki." Hararsa ne ina share hawaye na ce masa, "Sau nawa ka mare ni a station ɗin? Ai ka rama marinka. Kawai dai yanzu kana neman wata fitinar ne. Ni dai na baka haƙuri, don Allah ka rabu da ni na sami natsuwar zuciya. Na yi tunanin rayuwar da zan fuskanta bayan babu Haruna. Ina sani na yi wannan maganar domin na ba shi haushi. Ai kuwa ya ji haushin domin wata irin harara ya watsa min mai ɗauke da kallon banza. Ya ce da ni, "Kada ki sake min maganar matacce a nan. Idan kuwa kika sake min maganarsa to haƙiƙa zan yi miki abin da ba kya so. Kin gane ko?" Na ce, "To ni ma kada ka sake kira na da wannan sunan domin sunan bai cancanta ya fito daga bakinka ba. Tunda ka san ba soyayyar gaskiya kake yi min ba, Haruna shi ya fi." Kafin na ƙarasa na ji saukar hannunsa a ƙirjina. A zabure na sanya hannuna na bige hannunsa tare da matsawa daga kusa da shi, gabana na wata iriyar muguwar faɗuwa. Can gefe guda na matsa ya sake matsowa kusa da ni. Na fashe da wani irin matsanancin kuka tare da faɗin. To bari mu miƙa godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri. Sai dai sakamakon matsalar da muka sanar jiya ba za mu sami damar karanto sunayen waɗanda suka yi kwamen daga na ɗaya zuwa na biyar ba. Sai dai idan Allah ya kai mu gobe, za mu haɗa mu karanto baki ɗaya. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa da tashar Algaita Media.